Gari ya waye.
Masu kallo, barkamu da arzikin sake kasancewa da ku a wannan rana. Fatan mun waye gari lafiya a cikin shirin Gari Ya Waye. Ana cikin watan azumin Ramadana, watan azumi ne na yafiya, ibada, ƙaunar juna, haka zalika da sassauta fuska idan ka haɗu da 'yan uwanka a kowane waje. Sakin fuska lada ne. Yau za mu kasance da Malama Maryam.
Assalamu alaikum masu kallo.
Mun waye gari lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya ibada?
Lafiya lau.
Masha Allah. Malama Maryam, da me kika shigo gidan ne yau na ji?
Na ga kana min wani murmushi murmushi saboda ka ce kuma sakin fuska lada ne, kuma sai ka dinga min wani murmushi, ba na so.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masu kallo, abin da ya kamata mu lura da shi a yau shine da zaran an gama watan azumin Ramadana za a shiga sha'ani na bukukuwa ne, ɗaure-ɗauren aure ne, a'a da wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da wannan al'amari da zai shigo bayan sallah. Za mu kalli sha'ani na ƙarancin ƙara aure a wannan marar da muke ciki. Maybe ƙarancin kuɗi ne a aljihu ko kuma wasu abubuwa suke iya matasa ƙoƙarin ƙara aure.
Ni sai nake ganin ba ƙarancin ƙara aure ba, sai dai ƙarancin yin aure, saboda yanzu samari ne ba sa yin aure, amma kuma masu mata suna ƙara aure.
Daga mai biyu ya je uku, daga mai uku ya je huɗu. To sai mu kalli dalilin da yasa samarin su ba sa iya aure, la'alla lefe ne ya zama musu damuwa.
Saboda rayuwa ta yi tsada. Sure. Rayuwa ta yi tsada yanzu, so abubuwan da ake buƙata ka yi lokacin da za ka yi aure, matasa da dama inda za a janye wannan za a samu aurarraki da dama. Amma kuma still ni bana goyon bayan a janye ko guda ɗaya, saboda babu aure mafi arha kamar auren Bahaushe. Sannan kuma babu auren da aka fi saka kamar na Bahaushe. To idan a hakan ma auren ana saki, to ina ga kuma idan an sauke wasu abubuwa, me za a yi, wani hali za a shiga? Sai an shiga halin da ya fi wannan.
Maryam, based on abin da na fahimta shine sakin aure ko kuma wulaƙanta aure ko wani abubuwa da maybe kika iya ambatawa ba su da alaƙa da sauƙin da aure yake da shi ko kuma tsadar da aure yake da shi.
Gaskiya suna da shi. Suna da shi.
Ina zuwa. Tsadar da aure yake da shi ba shi yake sa mutum ya riƙe aure ba, ɗabi'a ce da kuma ra'ayi. Sauƙin da aure zai ba shi ya sa mutum a ce ya yi ba ko a ce mutum ya ƙi. Idan ya kasance mutum mutumin kirki ne, yana da background mai kyau, yana da family mutanen kirki, to sauƙin rai sakin aure zai ragu.
Mustapha, kai ɗan gwagwarmaya ne, kaga abubuwa da dama musamman ta fannukan aure, kaga aurarraki da dama da suka rabu.
Mm.
So I am expecting you to know this. Akwai mutane, ba duka ba.
Mm.
Akwai maza da yawa da sun mai da aure kawai sun mai da mata riga. Ka sa wannan yau, gobe ka canja ka saka wannan. Saboda suna ganin auren nan ba shi da wani wahala, ba wahala suka sha suka ɗauko ba.
Mm.
Inda ya san cewa akwai wasu maƙudan kuɗaɗe ko akwai wasu wahalhalu da zai sha, ba zai saki ta hannunsa ba ya ce ya ƙara aure.
Mm.
To zubin da shi ne da babu ɗauka.
Mm.
Kai nan muna zaune da kai, kai ɗin nan dai akwai ka manta akwai matar da ta taɓa kawo complaint kan cewa mijinta ya aure ta da sharaɗin cewa ita za ta kula da kanta komai da komai, kuma ta yarda.
Mm. Mm.
So irin wa'annan aure, ya auren ya kasance? In dai za a ci gaba da irin wannan aurarrakin, za a sha wahala. Duk da dai ba shi da nasaba da shi samari da suke kasa yin aure yanzu.
Ba mu ce sauƙi ko arha ba. Mm.
Amma kuma in ma samari ba su yi aure ba, masu aure suna ta ƙara aure, to za a ci gaba da aure kenan.
An dawo wajen da yake nan. Amma dai abin lura a nan shine tsada aure, ƙwarai da gaske aure yayi tsada ta yadda mutane suke gagara affording shi kansa auren.
Mm.
Matasa da yawa za su iya riƙe mace ɗaya, biyu, amma abin da yake iya hana su shiga sha'anin aure shine wannan lefen. Aƙalla ba ƙasar ba za ka iya lefe miliyan 5, miliyan 10 ko kuma ya danganta sama.
Mm.
Ya danganta da buƙatar da matar ta za ka aura ta zo da shi, kuma ya danganta da capacity kuɗin aljihunka.
Ƙwarai.
Kin gane? So yayin da aka kasance an samu sauƙi, misali ka yi lefen miliyan 1 da auren da komai a baka ita a naira miliyan 1.
Mm.
Lafiya ƙalau.
Sai ka ce wata mota wai a baka ita, a'a siyan ta kai ne.
Ki gane ai an yi ne domin a raya sunnan ma'aiki, a samar da family, a samar da nutsuwa, a samar da kwanciyar hankali.
Mm. A Mustapha, ko da idan an cire lefe, tsaya ka ji, ko da idan an cire lefe ko gurin muhallin zama ma fa wani abu ne fa.
Wannan ba shi zai sa fa aure ya yi. Mm. Mm.
A yanda rayuwar nan ta yi tsada, ba lefe ne kaɗai problem ɗin namiji when it comes to marriage ba. Akwai gidan zama, akwai abincin ci. Idan aka tashi hidiman biki, matasa da dama, musamman mata da mazan gabaki ɗaya, wasu kawai bikin suke hanga, yanda za a bikin kai trending da sauransu. Idan aka gama wannan bikin fa, kowa ya maka Allah ya sanya alkhairi, ragowar fa naka ne kai da masu tumatur.
Cewa ake yi ana barin mutum da halin shi ko?
To ta ina wannan zai dinga fitowa?
Maryam, ki gane abin da nake so a nan ki dan fahimta. Muna kallon maganar tsada aure ne. Lefen nan ya fi komai tsada. Kin gane? Kama gidan da mutum zai zauna, wannan zai iya kama 500, 250, 300, ya danganta da inda zai zauna. Kuma wani abu da yake damun matasan da kika ce matasa su ne ba sa yin aure, ba masu ƙari ba. Ɗage. Kin san me ake nufi da ɗage? Idan ka san abin da kake iya affording a wata, albashinka ko kuma kasuwancinka ina iya baka naira 100,000 ko 200,000, sai ka je ka kwankwasa gidan sai yarinya da kasancewa 200,000 kayan makeup ɗinta ne. Yeah, it's true. A wannan lokacin ka ɗauko da laba ga mu abin da ba za ka iya ba.
Ƙwarai.
Amma idan ya kasance ka san cewa abin da kake iya samu 200,000 ce, sai ka ɗauko yarinya da za ka iya kashe ma naira 50,000 da abincinta da komai, 150 za ka iya saving, za ka iya wani abu da su.
Mustapha, to ni wannan dai ko a kasuwar Kurmi ba za a samu yarinyar nan ba, amma abin siye ce kenan ma.
Kin ga za a zauna lafiya. No, ina so ki gane yadda abin yake ne. Idan ya kasance mutum ya yi abu daidai da zarafin shi, to za a samu sauƙi. Amma ɗage ne yake damun matasa, shi sa suke gagara su auren. Kana malam Ɗanlami sai ka ce sai ka je ka ɗauko gidan Alhaji wane, abin da damuwa. Ko kuma ke kina a gidan mai kuɗi ki ce lallai ga wanda yake so, kuma ba za ki iya taimaka mai da ƙwandala ba. Kin gane? Idan ya kasance wanda yake so ya yi ƙasa da arzikin ki, sai ki taimaka mai a 50-50.
To ai ana auren jari. Ana auren jari ai.
Ok, shi za ku yi?
Wanda mutane da dama yanzu, maza da dama yanzu ba yan 50-50 din ba ne ba. Yan auren jari, in ba a aure ki saboda wata dukiya da mahaifinki yake da shi ba, za a aure ki saboda kina da kuɗi ko kina aiki ko kina da wata sana'a mai ƙarfi mai nauyi.
Ok.
Yawanci matasan su ma yanzu mazan abin da suke nema kenan.
Idan an yi Idan an yi wannan makamancin auren 50-50, yana rabuwa ko baya rabuwa?
Wanda mu ba ma bayan wannan 50-50. Za mu ɗora akan wannan maganar yanzu, amma dai lokaci ne yanzu na Hajiya Aisha Lawal domin ta shiga shirinta na zamantakewa. Idan mun da za mu ɗora wannan maganar. Masu kallo, za mu shiga shirin zamantakewa inda Hajiya Aisha Lawal tana jiran mu tare da bakinta. Mu je domin ganin yau kuma wani maudu'i za su tattauna.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa tare da ku, da fatan mun tashi lafiya, yaya ibada? Allah ya sa muna daga cikin bayin da za a yanta na wannan watan. Gashi dai abubuwan suna ta gangarowa, lokacin yana ta karewa. Allah ya sa muna daga cikin yantattun bayi. Aisha Lawal Umar sunana a daidai wannan lokaci. Idan kuka gani a koyaushe, kun san batu ne na zamantakewa, na iyali, na yara, na al'umma da dai dukkanin matsalolin da suka shafe mu suka kuma shafe ki. Mu zo mu tattauna da niyyar samo mana mafita a dukkanin abubuwan da suke damu mu. A daidai wannan gaba a wannan rana ina tare da Hajiya Aisha Haruna da kuma Hajiya Hauwa El Marzouk, inda za mu tattauna da su akan wannan sabon Child Protection Act ɗin wanda aka yi establishing shekarar 2023 da ta gabata, inda kuma ita Hajiya Aisha shugaban ƙungiya ne za ta mana bayani akan shi wannan Child Protection Act ɗin, da me da me ya kunsa, kuma ta yaya ni da ke da kai za mu iya ba da gudunmawa, kuma ta ina za mu iya shigowa ciki wajen taimaka waɗannan yaran wanda wasu su 'ya'yanmu ne, wasu su ƙannenmu ne, wasu su kuma iyayenmu ne a gaba insha Allah. Bari in sada ku da su domin jin yadda hirar za ta kasance. Hajiya Hauwa, assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da asuba.
Barka da azumi.
Ai kuwa.
Ya ibada?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Hajiya Aisha, barka da shigowa.
Yawa, barka ka dai.
Ya ibada?
Yau
Wannan ne karon ki na farko.
Gaskiya ne kam.
Zan ba miki dama kawai ki gabatar da kanki da kuma ƙungiyar ki a gurguje, sai mu shiga cikin shirin insha Allah.
To Masha Allahu, jama'a assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Aisha Haruna Kabuga, ni ce State Coordinator na National Council for Child Rights Advocate of Nigeria, Kano State, wato ƙungiyar kwato 'yancin ƙananan yara reshen jihar Kano.
Wato su ƙananan yaran ma suna da ƙungiya ta musamman ta kare su.
Sosai ma, sosai kuwa, saboda shi yaro a kullum aka ce yaro sabon mutum. To duk sanda aka ce Allah ya sanda yaro ya zo duniya, akwai dokoki da kuma hukunce-hukunce da Allah ya ɗora iyayensa da ya kamata a yi masa. Saboda da dama za a gani Shi yaro dama ya taso tun daga lokacin da aka haife shi har zuwa kafin ya kai shekara 18, shi ne yaro. Shi ne wanda ko wani abu ya yi na hukunci ba zai hau kansa ba.
Ba zai hau kansa.
To amma idan ya riga ya tsallake 18 ɗin, to wannan doka ya hau kansa. Amma shi wannan kariya ya kamata a ringa yi masa a kowane lokaci, ba idan ya yi abu ba a hukunta masa, a hukunta shi ba. To amma kin ga tun farko shi zamantakewa da zaman iyali da duk kafin ma a ce ma an zo wannan abu na farko da aka fara cewa, saboda shi yaro ɗan gata ne, aka fara cewa neman masa uwa ta gari. Kin ga saboda a samu tsatsa na gari da kuma mai albarka a jikinsa.
Sosai.
To kuma in aka samu uwa ta gari ta zo kuma sai ta ringa haifan 'ya'ya na gari. To daga nan kuma za a gani an taso har iya kuma tsawon rayuwa. To kin
To a gurguje, wannan Child Protection Act ɗin me da me ya ƙunsa?
Na'am. Eh, shi child protection tunda da act ne, daga nan ya koma bill, daga nan kuma yanzu shine ya koma law. Kin ga ya koma doka kenan, eh, ya zama law.
Yanzu ya zama law? Ya zama?
An yi domesticating ya tashi daga act.
Masha Allah, ya tashi daga act.
Yanzu an yi domesticating tun 2003 aka yi domesticating. To abubuwan da ya kunsa a ciki da abubuwa yana da peji wajen kusan 83. To akwai abubuwa da dama a ciki, saboda tsananin yanayin lokaci sai dai kawai in ce ya ƙunshi kaza kaza kaza. Akwai abubuwa na protection a ciki, wato na kariyar shi yaro din. Akwai abubuwa na education, na yaya ma za a ba yaron ilimi, ya kuma zai sami ilimin. Akwai abubuwa kuma na da ya kunsa a ciki akan early marriage, auren wuri da ake wa yara, yara ba su kai lokaci ba za a yi musu. Sannan kuma akwai abubuwa na harm, irin protection akan abubuwa na da zai cutar da su.
Abubuwan da zai cutar da su.
Yauwa, shi ma akwai duk wannan, shi ma yana daga ciki da irin abubuwa. To so da dama akwai mutane ba su san menene, sun zata irin an rubuta wannan abun, a rubuta education, a rubuta protection, a rubuta iya shi kenan, ba iya shi ba kenan. Saboda kowanne yana da yanayin yadda tsarinsa zai tafi. Na yi magana akan education, ya education ɗin zai zama, ya yaron zai sami ilimi, ya za a ɗora shi, waye yake da alhakin ya ba wannan yaron ilimi.
Ilimin.
Yawwa, to wannan ilimi shine a duk lokacin da yaro ya taso, hakki yana kan mutane guda uku. Akwai gwamnati da iyaye, ko kuma idan yaron ba shi da iyaye, guardians wanda suke aka san cewa yaron a hannunsu yake. To su ne alhakin wannan, eh, da za su kula da shi ta wurin.
Suke da alhaki.
Sai kuma protection, shi ma akwai gwamnati, akwai iyaye, akwai kin ga wayannan mutane, akwai society.
Akwai al'umma, akwai society duka.
To kin gani protection dole ne za a ringa ba yaro kariya, dole ne za a ringa duba ina yake zuwa, me yake yi, ina me ma yake ci, har dangane da me yake ci. Saboda idan aka ce protection, ba wai environment ɗin zaka duba ka gani cewa iya nan zaka kare ba, har abin da yaro zai ci, abin da yaro zai sha, don duk protection ɗin yana wajen.
Abin da zai taɓa, da dai sauransu.
Saboda idan ka bashi, akwai sanda zai je ya ci poison ma baka san cewa.
Baka sani ba.
Yawwa, duk wannan duk protection ɗin aka ce protection sai ka buɗe idanunka sosai.
Gaskiya.
Zai zama abuse ne, zai zama protection ɗin a makaranta ne za a bashi, zai zama protection ɗin a abincin da zai ci ne za a kin gani protection ɗin a dunkule is big, saboda abin za a gan shi amma kuma is wide.
Abu ne is big. Yana da rassa, yauwa, yana da
Yawwa, yana da rassa daban-daban. Sai kuma duk kowanne wannan rasosin duk za a fashe su.
Su ma za a fashe su, suna da
Yawwa, duk kuma sanda mutum aka kama shi yayi wani laifi na wannan ɓangaren, kowanne abu ya taɓa ɓangaren education ne, ɓangaren abuse ɗin ne, ba shi ma akwai punishment da ya kamata a yi wa mutum na wannan.
Hajiya Hauwa, bari in ɗan dawo wajen ki. Kin ji shi wannan Child Protection Law ɗin, tunda yanzu ya riga da ya ma zama, tun daga bill aka zama waye waye har ya dawo yanzu yake ma law. A Najeriya muke. A Najeriya ma, arewacin Najeriya muke. A Kano muke, inda kamar ita ne center na arewa da dai sauransu. Sai mu waje da ake zargin cewan waje ne da musamman 'yan mata, yaran mata su suke wucewa ma gaba wajen gudanar da harkokin kansu, kamar iyaye wasu ma za ka ga kamar ba a gaban iyayensu suke ba, kuma a gaban dai iyayen nasu suke tun farko. Kina ga tun farko rashin irin waɗannan dokokin ne suka kawo mu wajen da ake, ko kuma dai dokar ma dai ga ta nan ne an yi amma ba fa wani tasiri za ta yi ba?
To idan ta zo ta kan kinga abu mu na counselors, akwai wani abu da ke cewa Annex D. Kin ga akwai abuse, akwai neglect, akwai exploitation, akwai discrimination. To wannan abin ya kama mataki mataki tun daga cikin gida.
Sai kin ɗan ɗaga muryarki kaɗan, Hajiya.
Wannan abin Annex D da na faɗa ya kama mataki mataki tun a cikin gida.
A yanda yara suke tasowa yanzu, kin gane, iyayen da muke da su an saka wa 'yan aiki wani renon yara.
Mulkin ragaman tarbiyya ko wani abu.
To tun ragaman gida ko wani abu. To tun ana aka fara kashe yaro gaskiya a mutanenmu. Saboda kowa ta ɗauka gata ne, ke ɗa ko kin haifa, kin ba shi nono ya sha, kin ba da shi shikenan ya tafi, ba zai ƙara maido ki sai dai yana jin yunwa.
Mm.
To wannan is part of neglect na iyaye mata da cikin gida da suke yi. Ba su san irin one on one interaction tsakanin su da 'ya'yansu ba, saboda a nan ake kuntata ma yaro. Ke a matsayin ki na uwa, ko in 'ya'ya 10 gare ki, ya kamata ce you have an eye for dukkan su kowanne.
Mm.
Yanayin me yake yi, cin abinci da wane ne, sannan ki kasance kina da wannan one on one interaction tsakanin ke da yaranki. To tsakanin da Allah wannan an saki wannan an neglect ɗin nan shine matsala. To idan neglect ta taso, a nan abuse yake shigowa.
Mm.
Saboda me? A nan ake cin zarafin yaranku. Cin zarafi kuma ya kasu kashi kashi.
Mm.
Akwai cin zarafi na duka ko na tsangwama. Kin gane? Ban cin zarafi na daban-daban wanda za a iya ma yaro. Ban ga dalilin da uwa kina a gida ba, ba kya komai, kina zaune gida, kin ce ke uwa ce, amma wani ne zai wa ɗanki tsarki, baki san me ake wa yaronki ba. Wani zai masa wanka, baki san me ake ma yaronki. Wani zai bashi abinci. Ki ga kayan abinci a gidanki amma yaronki kullum rama. A ce baya son cin abinci, ko a riƙa cewa ko wani irin akwai wani kalma da ake ba kin san ana cewa uwa tsoron tsutsa. To su ma yara akwai wani kalma da ake faɗa sai a ce shi yaro gare shi.
Mm.
Baka san cewa ba a zauna an bashi abinci ba ne, me kike yi? Kin ga nan neglect yake tasowa yauwa.
Negligence ya shigo, neglect.
Expectation kuma kin saka musu me aka sa shi. Akwai sai aka taɓa kama yarinya shekara 4 an ɗora mata bokitin ruwa a kanta.
Shekara 4.
Shekara 4. Ki gaya min wannan wani irin damage ne ba zai mata ba internally. Kin gane? To all abubuwan da ba ma dubawa iyaye shi ya kawo mana wannan matsalolin da muke ciki.
Mm.
Tunda ai ita rayuwa tana fara daga cikin gida ne.
Mm.
Tunda akwai connection daga society, home, schools da wane ne. To wani abun bai taso a cikin gida ba zai taso a makaranta.
Gaskiya ne. Amma magana da nake shi ne ba a makara da wannan act bill ɗin ba.
Ba a taɓa makara da wani abu ba.
To bari mu je hutun rabin lokaci a wannan gaba. Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. Yanzu muka fara, in Allah ya so muka dawo shirin zai dora, a dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kika riske mu ko ka riske mu, muna tsaka da tattaunawa tare da Hajiya Aisha Haruna da kuma Hajiya Hauwa El Marzouk, inda muke batu akan Child Protection Law, wanda kamar yadda ta faɗa ba act ba ne yanzu, an riga da an zamar da shi doka. Muna jin wasu daga cikin abubuwan da wannan law ɗin ya kunsa, kuma muna ba ma iyaye shawara ta ina za su gai sun bi wannan tsarin wajen ganin dai an inganta rayuwar yara wanda su ne manyan gobe. Hajiya, barkanmu da dawowa.
Barkanmu juna.
So ai na tambaye ki kamun mu tafi, na ce miki duk da dai ba a makara, kamar yadda babu abin da ko me ko ai ko tuba kai yau ka dawo sabon mutum, kuma so kake ka dora ka ci gaba da rayuwa mai to amma ta yaya kike gani iyaye za su yi benefiting?
Ƙwarai, ƙwarai. Ƙwarai, ƙwarai.
Ko kuma Hajiya Hauwa, na Hajiya Aisha, dan dawo wajenki, akwai abin da aka ware ne na mata daban, akwai abin da aka ware na yara maza daban, ko kuma dai haka law ɗin take, sai in an je rabe-rabenta ne ita ne za ta yi wannan kula?
Na. Na.
Musamman kin ga za a ce yanayin abuse ɗin ya mace daban da ɗa namiji daban, kin gane, da yanayin ma neglect ɗin daban, na ɗa na mace daban, na ɗa namiji, irin ma contribution da society probably za su ba wa ɗa namiji daban da kuma irin wacce za su ba wa ya mace daban. Haka zalika idan aka dawo ta fuskar kamar iyali, wanda dai an san yawanci an fi sa ido ga mata, to amma fa yanzu mazan ma aka dawo ba ƙaramin ƙalubale kula
Sosai.
Ƙwarai, ƙwarai.
da su da kuma tarbiyyarsu yake
Ƙwarai.
Sosai ma gaskiya.
kunsa ba.
To alhamdulillah, shi doka ɗin gaba ɗaya, tunda in aka ce child gaba ɗaya maza da mata ne, sai dai ya danganta da punishment ɗin, wani irin case aka fi samu.
Mhm.
Yawanci abuse ɗin zaki gani kamar a samu rape.
Mm.
Haka kin gani yawanci zaki gani yara mata su ake wa wannan rape ɗin, ko da yake akwai ma na mazan su ma.
Mhm. Mhm.
To amma kuma kamun ka samu na mazan dai ana ɗan jima, tunda nasu ba direct rape ɗin ba ne kamar irin na matan ba, tunda su ma da yanayin yadda ake yi musu.
Mm.
To kin ga kamar wannan sai hukunci ne na tsakanin yarinya da kuma wanda ya yi. To shi wannan punishment ɗin kin ga na mace ne. To kuma gaskiya ana tsaurara kusan punishment akan wanda aka yi wa mace. Duk dai yaran iri ɗaya ne, amma kuma wanda aka yi, saboda ita mace in dai aka yi mata rauni, to raunin har abada ne.
Hajiya, ban katse ki ba.
Eh.
Ban fahimci dokar yadda ya kamata ba.
Yawwa.
Doka ce da aka saka ta ba da kariya wa yara.
Eh. Yawwa. Yara.
Daga shekara nawa zuwa nawa?
Yawwa, daga lokacin da aka haifi yaro, daga 0 years kenan, before 18 years.
Mhm. Mhm.
Zuwa shekara 18.
Kafin shekara 18, eh.
Yes.
To su ne wannan dokar ta.
Akwai kuma dokan da ya shafi protection, kika ce kariya. Ko?
Duk a ciki yake.
Eh, ina so ki ba mu ki mana a kundin kamar abubuwa, duk da dai na san abun yana da yawa, amma waɗansu ne major abubuwa da kundin ya kunsa?
Eh, duk kundi ne. Eh, yana da yawa. Yauwa, major abubuwa shine protection.
Kawai kariya.
Eh, kariya ne na kowane aspect. Zai iya zama trafficking ne, shi ma kin gani, shi ma form of ya shigo ciki.
Ya shigo ciki. Mm.
Zai iya zama abuse ne, rape ne, zai iya zama wannan harm ne, irin dai
Irin dai wanda ake ne na turawa da zaki ga iyaye ma ba su da damar da za su tsawatar wa yaran su ko kuma.
a to ba irinsa ba ne.
Okay, to.
Yauwa, ba irinsa ba ne, saboda nan shi protest sai da aka tsame shi aka duba, saboda kowa according ya tafi da al'adarmu da addini.
Sai da aka yi shi ya tafi da al'adunmu da kuma addininmu.
Don shi yasa shekara 18 baya fa ake ta bin wannan bill ɗin.
Mm.
Kin ga shekara 18 baya, kin ga ba ƙaramin abu ba ne.
Wasu ma sun fita daga sahun yaran.
Wasu ma sun fita ma daga nan.
Mm.
To shine har zuwa sai da aka zo yanzu 2023, a lokacin aka yi domesticating. An duba, malamai an zauna da Council of Ulama Assembly sun zauna bisa al'ada.
An yi shi dai bisa al'adunmu da kuma addininmu.
Shi yasa idan kika duba za ki ga duk abubuwan akan ka'ida yake. Akan ka'ida yake, saboda zan tuna wani abu da aka dinga cece kuce a kansa akan early marriage.
Mm, shi zama damu.
Saboda mu nan kin gani za a gani musulunci kusan shekara 12 za a yi wa yarinya aure.
Mm. A tara ma wasu za a mace aure 11.
To akan wannan abun shine ma ya daɗe ya sa ma ba a yi domesticating ɗin abun ba.
To yanzu me ake ciki a wajen?
Yanzu amma kuma an daidaita abun.
To me aka ce a wajen child marriage, early marriage?
Saboda a wurin early marriage ɗin duk abubuwan da ake dubawa za ka fito da abubuwan da zai zama duk abin da akwai za a ce
To me aka ce a dunkule a kansa yanzu daga shekara 9 ma ba early marriage ba ne?
early yara yau a early marriage ne har zuwa 12 sai yarinya ta wuce shine, eh, a kundin.
12 a kundin.
Amma daga shekara a ce misali daga haihuwar yarinya zuwa 12, to wannan ba za a taɓa yi mata wani maganan a ce aure ba.
Mm. Mm.
Yau sai ta wuce wannan age din, kinga from 13 to above, according to na Kano State kenan.
Mm. Mm.
Saboda kowane state da irin yadda ya da irin nasa.
Mm. Sai da nasa, na fahimta.
Saboda it depends on the religion da kuma culture din da yake wannan area, kowa yana da irin nasa.
Na waje, eh. Mm. Mm.
Yanzu kamar uba ne da ake kawo yara almajiranci.
Mm.
Akwai age din da yaro lallai fa bai kai a kawo shi karatu ba.
Mhm.
Ƙwarai.
Gaskiya wasu za ki gansu huɗu, biyar.
Saboda za ki ga idan za a gansu ƙananan yara, to akwai punishment a ciki wanda uba idan ya akwai distance tsakaninka da ɗanka for 6 years, 6 months kai, akwai hukuncin da za a wa uba.
Mm. Uban.
Eh, to shi yasa muke son a yi implementation din, saboda idan an yi, kin ga wani idan bai bar abu don wani abu ba zai bari don hukunci.
Masha Allah. Allah sa implementation ɗin kuma duka yayi shekara 18
Ƙwarai ƙwarai.
Insha Allah ba zai yi ba, saboda abu kin san doka kafin a ce an tsara shi an yi mai shine yake dadewa. Wannan kawai gwamnati ce za ta shigo ta ce yau wannan dokan a kotu za a ringa aiwatarwa.
Mm.
Duk abubuwan ai kotuna ne.
Mm.
Duk abubuwan a kotu ne da duk abin da za a ringa aiwatarwa, duk punishment din duk kin ga kotu ne.
Duk kotu ne za ta aiwatar.
To dama za a ba su da irin training din da za a yi wa lauyoyin da abubuwa da kuma kungiyoyi da a ce stakeholders irin su NAPTIP, 'yan sanda da social welfare, da irin su councilors din haka da za su shigo cikin harkar duk a ringa aiwatar da abin.
Wanda za su shigo ciki a eh, counselors.
Duk su ne, tunda ba wani abu ne wanda wani mai wahalartarwa ba.
Mm. Hajiya, kamar maganan da take yi na kamar child trafficking, kamar dai mukan a nan shi ya fi zama ko 'yan aikatau, irin yanzu kan ma abin ya fi ya ma wuce ma aikatau ɗin Najeriya, fita ma ake da in na state to state ne ma ai da sauƙi.
Gaskiya. Gaskiya. Su ƙasar waje ƙwarai da sauƙi.
Fita ake yi, ba fita yanzu fita yawanci ake yi, zaki ga ana fita kuma wasu iyayen da sanin su, wasu iyayen da consent ɗinsu, wasu ma kuma ba sa so, amma kuma dai wasu in an je an dawo abin da abin yake haifarwa daban. Wani irin rawa iyaye kika ga ya kamata su taka wajen ba da, ina jin iyaye ne ma ya kamata su yi gangami, su yi ta nacin ganin wannan child protection law din ya zama implemented.
To matsala a nan wurin, in ba ku cire mutane talauci ba, babu za ku hana child trafficking tsakani da Allah.
Wani rawa kike ga iyaye za su taka?
Saboda mutane da yawa an taso ba ci ba sha, ana zaune a ƙauye. Yaran da su za a kawo su aiki, ana aika musu wani percentage na kuɗaɗen su. Ta yana ta ci ganin za a daina child wannan? Sai an fara kafa wannan ɗin da za a samu mutane aikin yi. Sannan mutane kusan cewa ba fa gwamnati za ta muku komai na aikace aikacen da ake yi ba. A ita gwamnati ta sa muku dokoki ne kamar su tituna, ruwa, waye waye, sauran abubuwan ku za ku karasa. Kana zaune tun safe kana bakin ƙofar gida kana fama fito, baka tashi kai sana'a ba, baka nemi abin yi ba, dole talauci zai hau kanka.
Shi kuɗi ba gashi na a saman kanka, kai ne baka dama ka tashi ka ɗauka ba.
Yanko shi ba.
Komai ce gani akwai arziki, hatta gawayi da aka ƙona akwai arziki a ciki. To mutanen mu sai sun tashi sun karɓi sana'a, kana da abin da zaka dogara ka ci ka sha ka kula da 'ya'yanka, shine trafficking ɗin zai daina. Amma in bai daina ba, babu yanda za a yi daina, saboda me? Su ne source of income ɗin iyayensu. Ko a sa a talla ana cikin birni za a sa yara talla su fita, shi ma wani traffic ne ko da za ta gida ta kwanta.
Gaskiya ne. Sosai, kawai za ta dawo gida ta kwanta.
Su kuma wancan na ƙauyen ba
Ko kuma iyaye mata su tura yaran su neman kuɗi ma 'yan mata in dare ya je ki duk dai duk neman hanyar.
yauwa duka dai, to kin ga duka dai haka din ne. Wannan ba zai daina ba sai iyaye kun san cewa ci da sha da suturan 'ya'yanku da ilimin su a hannunku yake, ba su za su nema ba zuwa certain age tukuna za a daina trafficking ɗin. Amma in iyaye ba su shiga hankalinsu ba suka nemi nasu da kansu, wannan ba zai mutu ba gaskiya.
Gaskiya ne. Gaskiya. To Hajiya, mun dai ji yanda abubuwan suke, amma bari in ɗan barku ku sake numfasawa. Idan muka dawo sai da tambaya zan yi, zai na tuna darakta ya ce mu zan je hutun rabin lokaci. Masu kallo, bari mu sake zuwa hutu a karo na biyu. Idan muka dawo, insha Allah shirin zai dora, a dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kadan yanzu kika riske mu ko ka riska, muna tsaka da tattaunawa tare da Hajiya Hauwa El Marzuk da kuma Hajiya Aisha Haruna, inda suke mana bayani akan Child Protection Law, wanda yanzu kamar yadda suka faɗa ya zama doka. Abin da za mu yi shine ta ina ni da ke da kai a matsayinmu na iyaye za mu ba da gudunmawa wajen ganin mun tabbatar da wannan protection ɗin, wato kula ta musamman ko kuma kariya ga yaranmu. Hajiya, barkanmu da dawowa.
Barka dai.
A karo na ƙarshe, shin kina ganin wannan law ɗin aka yi passing yana da wani ƙalubale da zai iya haifarwa? Kuma waɗansu irin nasarori kika ga zai iya samarwa iyaye da yaran? Duk da na yi duba na tsinaki sai na ga gaskiya mu dai kan a nan wasu iyayen ba za su so yara su samu waɗannan full damammakin ba, because na ga akwai right to fair hearing, dole ka ba yaro dama ka saurare shi, yaro yana da daman ya zaɓi abin da yake so, yaro yana da daman ya yi kaza, yaro yana da dama.
Eh,
Wasu kuma suna faulting cewa ai daman ma da aka ba wa yara zuwa yanzu shi yasa abubuwan mu duka suka taɓarɓare, wanda da auren miki ma za a yi sai dai a ce miki ga mijin zo ki, yauwa ga mijinki bayan an ma yi auren. To sai kuma yanzu aki ga iyaye sun ma zama agwagi ne, kuma ake cewa su iyayen ne a gaba, iyayen na bin su a baya.
yayan a baya iyayen.
To ba kya ganin wannan zai sake su haifar mana ɗa mai idon da wata rana ba ka iya ma kallon ɗan da ka haifa ka ce mishi bari ya bari ba?
Ƙwarai ƙwarai.
A gaskiya shi wannan doka ba zai yi wannan ba, saboda abin da ya sa idan kin kula ko wannan na trafficking ɗin, baki misali, trafficking ɗin da yara ake ɗaukan su a tafi ƙasashen waje. So da yawa iyayen ba su san harm ɗin da yake faruwa a can ba, saboda an bi shi ne ba bisa doka ba. Akwai tafiyar da ka bar ɗanka ya tafi, an masa takardu na fita, an yi masa wadda komai nashi is safe, yana da komai nasa takaddunsa da ya kamata ya ce a ce gashi nan, ko da hukumomi sun tare shi yana da su.
Zo ya san yana da su.
Amma duk yawanci tafiyar da yaran suke yi ba safely suke tafiya ba. Za a gani wani sun bi sahara an tafi wani, kafin ma a kai iya wannan inda za su je wani ma ya mutu a hanya.
Eh, wasu gaskiya. Wallahi do or die ne.
Kuma in ya mutu ba wasu fa ba fa binne su ake, a nan ake yadda su. Ka gani kawai sai dai tsuntsaye su.
Angulu ya zo ya cinye su cinye.
To yanzu a ce irin wannan, wace uwa ce ko uba za ta so ɗanta ya yi irin wayannan abubuwa?
To dan Allah, me yasa ma za ka aika ɗanka wani waje?
Za ka aika ɗanka irin wayannan abubuwa?
Da akwanka da babunka ku haƙura ku ci tare mana.
So kuma kin ga yanzu sosai sosai, kuma yanzu a irin wannan akwai cases ɗin da muka yi wannan, saboda muna ayyuka tsakanin West African borders haka.
In ke za ki zauna ki jure shi ma ki
Akwai yaran da za ki ga idan an tafi da su, kusan organs ɗinsu ake cirewa a siyar.
Ake cirewa sosai ma.
To yan saboda Allah, ka tura ɗanka neman kuɗi kenan komi shi ai akwai age ɗin da yaro ya san ma lallai wannan kuɗin zan iya amfani da shi. To yaron ma da bai san ya zai ci ba, ya zai tufatar da kansa, ya zai sha, ya lafiyarsa take, duk wa'annan abubuwa a zo a ce eh.
Kin san bana so mai maganan family planning. Amma truly wasu suna ga to da ka haifar da abin da ba za ka iya kula da shi ba, duk da Allah yake kula da shi, bana so mu shiga wannan hurumin.
Gaskiya ne.
Amma akwai dai ayar dubawa gaskiya.
Saboda za son kuɗi ne. So da dama son kuɗi, wasu sun gwammace 'ya'yan nasu je su samo musu kuɗin su kawo. Idan an kawo yanzu a ce misali irin aikatau ɗin nan da kika yi magana yanzu, yarinya aiki tun safe har 12n dare, amma an ɗauko 2,000 an bata wata.
Akwai wata a garinmu.
To gaya min,
Allah sarki.
Gaskiya.
Gaya mun.
Wallahi haka ma wani gidan kiga 5,000 ake bawa mai aiki tun daga wata, tun yana ɗaya ga wata har wata ya ƙare, ki ɗauki dubu biyar hajiya ki bawa mai aikin ki.
To kin gani? Kwana 30. Kuma in kin ga irin aikin da take yi,
In kin ga aikin da za ta yi ba dare ba rana ba safiya, akwai rashin adalci gaskiya.
mun yi going through sosai da irin wannan. Kin gani a cikin wannan ɗin ƙungiyar mu akwai FIDA, akwai NAPTIP. Muna aikin collaboration da su sosai ta yadda ba kya tunani. Wallahi idan aka kawo miki wani case ɗin, ba za ki kalla ki kuma kalla ba. Saboda za ki ga abin, shin iyaye ne suka tura 'ya'yansu ko kuma yarinyar ce ta je da kanta?
Wallahi iyaye ne suke turawa.
So, ga yara a zo a kai su, in aka kai su, so da yawa 'ya'yan nan sai ki ga 'ya'yan masu gidan su suke mai da yarinyar ta zama matarsu.
Ke dai abin ba a cewa. Eh, ina jin ki.
Yarinya fa karama fa, amma a cikin gidan, a nan a Kano ma, kan ma an kai ki da nisa, amma Kano 'ya'yan gidan su suke mai da yarinya, kuma ba yaro ɗaya ba, ba biyu ba, su ce in kika yi magana sai mun kashe ki.
A waje amma ba a nan ba. Ana oh jama'a.
Kin gani shi yasa mu wannan doka alheri zai zame mana. Iyaye su san dokan cewa fa lallai kariya ne ga yaro.
To hajiya, an killace wajen ne, wasu suna baskwata can, an tura su ƙarshen gida, 'yan
Saboda so da dama
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
maza kisan can ake kai su ƙarshen gida daga su sai wannan, ke kuma kina nan
Gaskiya, gaskiya,
ya kuma tana nan,
horom kin
gaskiya.
tana nan, yaran kuma suna ta aikata abubuwa.
ke kin aje masu aiki, ke suna ta aikata mai aiki.
Ƙwarai, ƙwarai, gaskiya,
So da yawa akwai
Allah dai ya kiyaye.
gaskiya.
cases da mun shiga muna wannan, sai ka gani mutane su ringa cewa daga an fara case yanzu hana yaɗa abubuwa muka yi.
Eh, haye gara kuna hana saboda yana ba wasu daman yi.
Yawwa. Saboda yana ba wasu dama
Idea ba?
Mun yi maganan nan last time.
irin su rape case, irin su akwai abubuwan da yake faruwa da aka gani wani case da ya faru can baya da aka ringa cewa mage ya ciji wata yarinya, wata uwar gijiyarta ta yi mata duka har yarinyar ta mutu.
Haka ne.
So ba irin abin da ba a faɗa mana ba da mu da 'yan sanda. Har cewa ake muna son mu rufe case ɗin. Kuma akwai case ɗin da idan baka bi shi a hankali ba, sai ka ga daga ƙarshe su mutane suna kallon abin a baibai. Mu kuma ga exact abin da yake
Ƙwarai.
Da yake faruwa.
faruwa a nan gurin.
Kuma sai ka ba wani daman koyon abubuwan da suke shine
Tun yaushe ma,
Ƙwarai, ƙwarai.
ma maganar da muka yi last time.
Shi ne muka last, gaskiya ne.
shi ne ma tun yaushe. Yanzu ki ga sai ki ga uwa so da dama idan kika biyo irin area mu da muke cikin gari, yarinya ma sai ta fito ko wando babu a jikinta.
Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai, ƙwarai.
Uwa ta nuna tallata yadda za a ma yi wa ‘yarta ma fyaɗe kenan.
Ba gashi yanzu zafi ya fara ba?
Yanzu haka za ki ga shigar, da haka za ki gani.
Iyaye sun ringa fita waje ki sha iska, je ki cire tafi daga ita sai ɗan wando.
Sai ma lokacin biki ko suna za ki ga iyaye sun tafi da 'ya'yansu takwas, biyar, an tafi da su, ku fita waje ku yi wasa kun dame ni. A nan yaransu da dama suke bata. Akwai cases ɗin da muka yi a Kano, kusan yara 300 da wani abu aka sace a nan
Ƙwarai, ƙwarai.
Subhanallah.
jihar Kano, wajejen Walalambe, Wara Ɓagga, Ladanai, Tishama, duk irin wayannan abubuwa.
Hajiya, ke ba mu shawara. Kin ji dai abubuwan dai ba daɗin ji gaskiya, kuma duk mun san fa ana an sani yana faruwa, duka
Gaskiya. Ƙwarai yana faruwa,
Sosai sosai,
iyayen sun sani, tunda wasu in bai faru ga wani ba wani ya faru.
ƙwarai.
Ƙauyukan nan zaki ga ana wasu ma in ta tafi ba ta dawo ba, wata
Eh, ƙwarai.
gaskiya ne,
in ta dawo ta dawo da ciki, wata in ta dawo ta dawo da
Ko cututtuka.
sosai sosai sosai
cututtuka, wasu in suka dawo ma ki gani gashi nan dai sun zama abin Allah wadi, amma ba shi zai hana fa makwabciyarta ta ɗauki yarta ta bayar ba.
Ƙwarai, ƙwarai.
sosai.
Akwai lokacin da wata take ta haihuwa wani shekara a ƙauyenmu, na tambaye ce min, to Aisha, in ban haihu ba babu, ta ce haihuwan nan shine kaɗai hanyar samun cin abincinta da rayuwarta. Kafin shekara ta zagayo ta sake yaranta 13 a wancan a shekara 2 da suka wuce.
Inna lillahi.
A haihuwan ne duk shekara ta san ta haihu tana da ɗan geron da za a tattara mata na suna ta ajiye su ci, tana da ɗan atamfo zani da za a ɗan samu ɗaya biyu a ɗaura, za a ɗan kawo mata 150.
Inna lillahi wa inna eh.
So in kika zanna da su, su ma za ki ga way of life in ne kenan kawai, ba ki da wani abin yi sai ki ta haihuwa, saboda shi ma da abin da kika samu a cikin haihuwar da shi za ki tattara ki ɗan samu ki ci gaba da ci na shekara har shekara.
Eh, gaskiya.
Ana aure a ƙauye ba kaɗan ba, sai dai
Gaskiya kam.
Ƙwarai ana yi.
Allah ya datar da mu.
Yanzu kin ga abubuwa.
Ki rufe mana shawara hajiya, lokacin ya riga da ya ƙare.
To shawara dai da zan bayar a nan wurin shine iyaye ku ji tsoron Allah. Kuma shi aure ba a yin shi da ka.
Gaskiya ne.
Inda muke samun kuskure shine yawanci samarinmu suna yin aure kafin su fara tanadi. Shi kuma aure cin kuɗi gare shi kamar wuta a wannan me ake ce a takarda. Sai ka fara sana'an nan da kuke ka tattali ka tara abin da zaka tara wurin zama da wane ne shine zaka iya kula da iyalinka. Amma in baka yi wannan tattalin ba, 'ya'ya suka fara zuwa, to baka da abin da zaka riƙe yara. Dole zaka haifa ka rasa ya zaka yi, sai ka tura su birni.
Gaskiya
Saka wannan shine abin kiyayewa. Matasan nan na masu sana'ar rake da gwava da kun fi kowa arziki a arewa. Tattali ne baku iya ba. Ya kamata mu zo mu magana akan tattali a gwada musu yadda ya kamata. To wannan shine kaɗai mafita. Sai uba ya iya ci da 'yarsa ne zai ce mata bari ta bari. Sai uba ya iya ci da dai yauwa sannan zai ce mata karki, shine kiga mace ta bi yadda ake so.
sosai, sai miji ya iya providing wa gidan shi zai iya ce bari ya bari.
Amma in za ku sauke ci da sha da suturan nan, to shine security da ake ba family na family. In dai babu wannan, To zancen tarbiyya ko ni trafficking da ya ƙare.
Sosai wallahi.
Saboda yaron kamar da mata ta ce tana haihuwa da ta samu abin da za ta ci, to da take su girma ta tura su aikatau, yana za a biya su 5,000 5,000 ɗin nan ko bakwai bakwai, su kawo gida a haɗa kuku uku ko kuku biyar, kun kawo an samu fiye da 25,000 ko wani abu.
Gaskiya ne. Mhm. Mhm.
Kin ga an samu yadda za a ci kenan.
Mm.
To da haka talauci da zaman banza da rashin yadda tattalin abu shine number one abin da ya kamata mu fara gyarawa.
To Allah ya dace da mu. Hajiya, na so kina ta so ki faɗa ko za ki faɗa, amma a second 30 sai
Amin ya rabbal alamin.
A saka to ba komai, abu biyu zan faɗa.
ki rufe mana shirin.
Na farko, kin ga kamar yaran mu street children ɗin nan.
Mm.
Akwai yanzu nan idan kika je Hajji camp, yara wajen kusan 250 da aka tara su a nan gurin.
Mm.
Ba wai yara ne almajirai ba, kuma ba wai ba su da iyaye ba. Yaran nan haka suke yawo ƙarƙashin gada, railway, ina ne da Hisba suka fara tattara yaran suka je suka.
Gada gada. Mm.
Abin da zai baki mamaki, rashin ci da sha da sutura da makaranta da yawanci shine yasa yaran nan suka zama haka.
To Allah ya rufa mana asiri,
Amin, amin.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya datar da mu, da fatan dukkanin waɗanda muka yi domin su sun ji kuma za a ɗauki shawarwarin da ya dace. Ina matuƙar godiya masu kallo wa Hajiya Aisha da kuma Hajiya Hauwa da irin gudunmawar da suka zo suka bayar.
Amin amin.
Kada ku manta ƙofofin mu a buɗe suke a koyaushe wajen ganin kun zo kun ba da taku gudunmawar akan wannan batu. Kina da rawar da zaki taka idan Allah ya baki ya ko ya baki wata a gaban ki, ki sani ajiya aka baki, kuma za a tambaye ki ranar gobe akan wannan ajiya da aka baki, ta ya kika bi da ita ko kuma kika bi da shi, wani irin kin so kanki a ciki ko kuma kin yi iya ƙoƙarin ki.
Ƙwarai.
Da fatan Allah ya ba mu daman yin iya iyawar mu, Allah kuma ya shiryar mana da zuriya da mu baki ɗaya. Insha Allah Umar sunana nake ce sai wani makon Allah ya so ku tara da ni da jin wani batu za mu tattauna. A nan nake ce mu sha ruwa lafiya, ma'assalam.
Barkamu da shigowa dandalin yabo. Kamar yadda aka saba a wannan wata na azumi mukan kasance tare da sha'irai. A yau muna tare da ɗaya daga cikin manya-manyan fitattun sha'irai a jihar Kano, Malam Bashir Dandago, wanda ya shigo domin kasancewa tare da mu. Kuma akwai rakiya da ya samu ta 'ya'yansa waɗanda kuma su ma yanzu sha'irai ne. Malam, barkanku da shigowa.
Yawwa, barka da.
An tashi lafiya, ya ibada?
Alhamdulillah, muna gode Allah.
To masha Allah. Malam, a wace tsaraba ka shigo mana da ita?
To, tsaraba ce ta bakan mai mutane da take faɗa.
Na'am.
Take uwar sharifai, ɗaya daga cikin waƙoƙina.
Na'am. Su kuma matasan sha'irai sun shigo mana da tasu ta daban ne?
Eh, wannan ta matasan ce, amma tsofaffin sha'irai kuma akwai tasu.
To masha Allah. To bismillah.
Masha Allah.
Sannu uwar sharifai mai daraja, matattarar muƙamai Fadima.
Sannu uwa sharifai mai daraja, matattarar mukamai Fadimatu.
Ya Rabbi kai salati ga wanda rigar sawa ta datti.
Fadimatu.
Isa agun isa su cikar cika yabansa zan wasanti.
Fadimatu.
Kakan Hassan Husaini farin duba, baban Fadima binti.
Fadimatu.
Na Abubakari da Umaru, Usmanu, Aliyu da Fatima.
Sannu uwa sharifai mai daraja, matattarar mukamai Fadimatu.
Cikin yaban da zan na ɗau alƙawar tilar in gaida dije.
Fadimatu.
Khadija ƙorama mai albarka, kaka gurin mazaje.
Fadimatu.
Kai ni ku bar ni yau na ɗauko ku wurin Khadija zan je.
Fadimatu.
Dan na ga surruka da ta nan ya zo na zo a bani dandan Amina.
Sannu uwa sharifai mai daraja, matattarar mukamai Fadimatu.
Gobar ganin Bashir ya daddage, yau ya taho a guje.
Fadimatu.
Tilas in nemi birki in gaida alidan gidansa zan je.
Fadimatu.
Ɗan uwan jini sirki gun annabi uban mazaje.
Fadimatu.
Guje ƙaryar rushe kafirci, na zo a bani domin faɗin masu.
Sannu uwa sharifai mai daraja, matattarar mukamai Fadimatu.
Sayyadi ya sanna gaishe ka jika gurin ma'aiki.
Fadimatu.
Idan ya juya baya ya tafiya komai kamar ma'aiki.
Idan yayi magana sai a waiwayo ai tsammanin ma'aiki.
Fadimatu.
Wallahi ni ina so ina ƙaunar ka ɗan uwan Musinu na Fatima.
Sannu uwa sharifai mai daraja matattarar mukamai Fadimatu.
Sannan Husaini tilas in so shi in yi kaskas da kaina.
Fadimatu.
Domin baban sama an ce ya kula in ji Muhammadina.
Fadimatu.
Kar ya takura si da yin tsawa, ni na miƙa wuyana.
Fadimatu.
Kowa ya ja da ku ya lalace, Hassan Husaini ‘'ya'yan Fatima.
Sannu uwa sharifai mai daraja matattarar mukamai.
Masha Allah. Malam, tun da ka ce akwai kasida tasu su ta kansu, yanzu ina ganin za ka ba wa kamar ka ba su wannan mic ɗin. In ya so sai mu zauna tare da kanan mai kallo tare ko?
Gaskiya ne.
Ana to kaɗan gyara tsayuwar taku. Ok, to yanzu abin da za a yi ba hari sa mana kasidar.
Annabi annabi ne, annabi annabi ne. Annabi yayi daban kafu cikin halittar Allah bai da tamka.
Annabi yayi daban kaf cikin halittar Allah bai da tamka.
Ka dubi irin girmansa Allah wurin rashinsa yake da gaske, yana ta faɗa masa zantuka masu daɗi karkai sake-sake. Hakan kuka zo haka za ku koma, hassada ta cinye ayyukanku.
Annabi yayi daban.
Ai domin kun san gaskiya kun kibi don girman kai gare ku.
Annabi yayi daban.
Domin ko a yaban ku kun gaza bayyana girman annabinku.
Annabi yayi daban.
Idan ku yana a ƙasan kuma kun kasa ganin na saman saman ku. Wallahi yayi daban kafu cikin halittar Allah ba irinsa, ba mai girman darajar da ya kai farce na ƙafafuwansa.
Annabi yayi daban kaf cikin halittar Allah bai da tamka.
Ni ban da gwani bayan ka ya shugaba mai kyau da wuri ka duban.
Annabi yayi daban.
Samin na hannu kar da na karkace ko ina na je dan kai a ban.
Annabi yayi daban.
Jagoran masana garkuwar halittan Allah kai ki can ƙananan.
Annabi yayi daban.
Mai riƙon waninka a jajanta masa don ƙwaya faɗa matsala a rannan. Annabi yayi daban. Allahu ke bayarwa kai ke rabawa, ina roƙonka nawa. Baka gajiya da rabo, Allahu ya lamunce maka nawa.
Annabi yayi daban kaf cikin halittar Allah bai da tamka.
Shi ɗaya ne fa ilahu ya ba shi komai gara a sallama mai.
Annabi yayi daban.
Baya faɗin komai sai dai abin da ilahu ya zuzzuba mai.
Annabi yayi daban.
Manzo na haƙuri garai kuma gashi da daɗaɗan kalamai.
Annabi yayi daban.
Eh, ai ya kai ai masa baituka a faɗe shi da kalmomi muhimmai. Annabi yayi daban.
Masha Allah, Mahmud, mun gode ƙwarai da gaske. A Faruk Mahmud, ɗayan kuma ya sunansa?
Qaribullahi.
Qaribullah, mun gode ƙwarai da gaske. To ranka daɗe, mun ga abin da yara suka yi.
Alhamdulillah.
Ya ka ji lokacin da ka tsinci 'ya'yanka na cikinka sun ɗauko hanya irin wacce kake a kanta? Shin da farko wani horo suka samu na musamman, ko kuma za a ce ka san gado dama aka ce wani lokaci za ka tsinci kanka ne kawai kana yin abun saboda ka taso a inda ake?
To alhamdulillah, ai gado dai haka yake dama. Sau tari shi a cikin lamarin ma sai zama mafi kankanta cikinsu shi ne na shekara 3 ya fara yin waƙa. To haka shi Faruku kenan.
Sai zama cewa 'yan uwan nasu sun taso da zuciya su ma bari su yi yara ya ƙaramin ciki ya fara.
Na'am.
So shi san ce su suka shirya abu, amma shi jagoran Mahmud kenan shine halifa na a cikin 'ya'yan gidana. To shi yake marubuci ne na waƙoƙi. Har yana rubuta ni da kaina na yi.
Na'am. Ya rubuta kai da kanka kai.
Ni kuma na karɓa na yi. To Allah ya masa.
Wani irin hange kake masa dangane da irin abin da ya shafi baiwa? A cikin su ka ambaci cewa ƙaramin shine kusan ya fara, manyan suka ga. Amma a ganin ka wani irin hange, kusan kowa da irin tasa baiwa da kake gani. Kila akwai mai baiwar murya, akwai mai baiwa ta rubutu da sauransu. Akwai wasu abubuwa da ka fara hangowa dangane da su yaran?
Yara na kusan ce kowanne akwai irin baiwa da Allah ya masa, amma baiwar murya kuma kowanne yana da ita.
Na'am.
Yauwa, saboda a yanzu haka ina da wato wani bidiyo wanda 'ya'yana su 22 suka yi waƙa ɗaya.
Su 22.
'Ya'yan cikina su 22 suka yi waƙa ɗaya.
Na'am.
Kaga saboda haka dukkaninsu ko murya suka ka ɗora za ka ganta ta yi maka yadda kake buƙata saboda sun gaji abu.
Wace murya ce tafi kama da taka a cikin tasu kake gani?
To akwai Sidi Usama, shi ake kwatantawa da cewa muryarsa tana hawatawa. Amma dukkaninsu kowa na iya irin yin iya ƙoƙarinsa. Amma Mahmud shine halifa na zahiri, wannan yana yin waƙoƙi na yana yin waƙoƙinsa. Amma shi kamar ƙaramin ai bai taɓa yin waƙoƙi na ma shi tasa yake yi.
Masha Allah. Tasa yake yi.
Ƙwarai da gaske.
To masha Allah. To bari mu ɗan koma baya. Ga wanda ka san a baya mu mun san irin kasidun da aka yi da tun lokacin da ka ita wannan uwar Sharifai mun san lokutan.
Na'am. Na'am.
To amma wasu a sama kawai suke jinta a yanzu. A ɗan yi mana shimfiɗa. Yaya tafiyar ta kasance? Waye Alhaji Bashir Ɗandago?
To alhamdulillah, kamar da faɗa Bashir Ɗandago sunana, kuma an haife ni a unguwar Ɗandago. Na tashi rayuwata da karatuna da sauransu, duk abubuwa na yi su a Ɗandago na karatun addini da makamancin wa'annan. A wani abin daga hannun mahaifiyana, wani mahaifina, wasu daga hannun mahaifiyata. Amma ɓangaren ƙasida da waƙoƙi zan iya cewa inda 'ya'yana suka gada ni ma haka na gada.
Na'am.
Inda na san mahaifiyata ko da aikin gida take yi, tana yin aikin gidan, tana yin ƙasidu na yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka mahaifina shehi ne guda na Tijjaniya ma. Duk da ni Allah ya yi ni baƙadire, amma mahaifina ma shehi ne guda na ɗariƙar Tijjaniya.
Masha Allah. Na'am.
Saboda haka Bashir Ɗandago tun ina matashi na fara wannan harkoki, gashi kuma har shekaru sun tadda ni yara kuma to wannan kusan a taƙaice ma dai shine Bashir Ɗandago.
To masha Allah, tun da gashi mun riga mun ji tushe, kai ɗan gado ne daga gida. Akwai bambanci a wancan lokacin da kuma irin wannan lokaci, musamman yadda kamar 'ya'yanka suka tsinci kansu a yanzu.
Na'am.
A lokutan ku zaka iya cewa kila sai kai tafiya mai tazara daga wata unguwar zuwa wata unguwa kafin ka samu sha'iri zuwa sha'iri.
Na'am.
A yanzu ku a ɗan rukuni zaka gansu da yawa.
Ƙwarai da gaske.
Menene bambancin lokacin ku da yanzu, sha'irai na da da na yanzu? Sannan wani irin shiri ake wa yaranka domin su saje da wannan zamanin da ake ciki, kuma kila su rinka tafiya da zamani da yanzu kuma?
Gaskiya ne. Bambancin na da na mu kenan da na yanzu kusan bambancin sama da ƙasa haka abin yake. Nisan sama da ƙasa. Saboda mu na da muna da wasu haɗin kai namu na kanmu wanda ba mu da yawa a lokacin. Kuma zamani ya zo yanzu na yaran na yanzu suna sauri, suna da abubuwa da yawa a kansu. Mu kuma lokacin abubuwan namu ba su da yawa. Inda aka ce in muna da majalisi ya ga bai fi ɗaya, biyu, uku ba mun gama a rana ɗaya. Yauwa, saboda haka bambancin mu da su yanayin zamani ne. Za ka ga yaro yana da taro sama da bakwai ko 10 a hannunsa. Mu kuwa da muka yi ɗaya, biyu mun gama, gida za mu koma. Shi sa za mu haɗu, za mu yi junanmu za mu yi ƙasida muna kallon juna, ba mai saurin zan tafi sauri nake zan tafi wani waje. Sa'annan kuma yaron wannan zai iya bugawa yaron wannan bandiri lokacin da muke da harkokin bandiri muke kafin a saka fiyano a ciki. Saboda haka yaron wannan zai iya wannan yaron wannan anshi. Amma yanzu ba tare da jin wani abu ko wani abu ba.
Ba tare da wani abu na ba.
To kaga lalle ku akwai bambanci ingantacce tsakanin da da yanzu.
A cikin ƙasidunka wace ce kake jin daɗi ka sa ka maimaita ta ƙare ka sake maimaitawa ka ji ka maimaita baka gajiya da sauraro?
Na'am. To ita a wajen al'umma uwar Sharifai ita ce bakan damiya. Su ita suke ganin cewa ita ce ko da yaushe ba sa gajiya da sauraron ta. Amma ni akwai waƙa da ni kuma take bakan damiyata, shine Jagora.
Na'am.
Wannan na yi ta tun ina yaro.
Za ka ɗan iya ban baiti ɗaya ko biyu daga ciki?
In aka ji muryarta ma da za a ji kaset ɗin za a ji muryarta ina yaro nake yin ta.
Na'am.
Wanda ke ce ya manzo Muhammadu ya masoyin zuciya, mai ceto a ranar da duk mutum ke fargaba. Wannan ta fi shekara 40.
Masha Allah.
Kuma mutane kaga su suna ganin kamar ita uwar sharifai ita ce kila ake ganin kamar ni a zuciyata da nake cewa wacce kake sa kake ta maimaitawa ita nake a kawowa. Da za ka ba da shawara ga sha'irai na wannan lokaci guda ɗaya, wace shawara za ka ba su?
Su dubi Allah da lamarinsu, su dubi manzan Allah da suke yabo, su sani cewa duk abin da zaka samu a duniya zaka bar shi, amma lamarinka tunda Allah kake da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to burinka ka sadar da manzan Allah din lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saka sani cewa hanya ce ga tan dodar yan uwanmu irin su Sharif Rabiu sun baba, irin su Fadar Begi, irin su duk sun tafi. Mu fatan mu mu je gurin lafiya.
To Allah ya samu kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Mun gode ƙwarai da gaske da lokacinka.
Adalla.
Masu kallo, abin da ya sauka kenan a wannan zango na dandalin masu yabo wanda muka saba kasancewa tare da su a cikin wannan wata, kuma mun fara hararo lokaci ma na sallah. Shawara kyakkyawa ingantacciya ta ƙarshe da Alhaji Bashir Dandago ya bayar musamman ga sha'irai, amma ina ganin shawara ce ta bai ɗaya: duk abin da kake yi ka sa Allah a ranka, ka ji tsoron Allah, kuma ka yi saboda Allah ɗin. Wanda kake gani jiya kuka wuni tare, kuka zauna tare, kuka shafa shekaru tare, wani Allah bai ara mashi aron lokacin da zai ga wannan lokacin da muke ciki ba. Gobe wata rana kai zaka zama tarihi, ne zan zama tarihi, mu za mu zama tarihi. A madadin shi bakon namu da abokan aiki da muka kasance tare da su a nan muke ban kwana da ku sai gobe dan Allah kai mu. Masu.